Ka ja shi a haka kawai, a ɗaga murya.
Abin bayi ne? A wannan ba zai da gizo wallahi.
Sabon sun gaya mana kuma
Kamar akwai extra batir ba.
Akwai extra.
Ba a yi da baki.
Ai ka da bakin.
To sallallahu ala nabiyil karim. Wani mai hidimtawa annabi wanda ake ce masa Anas bin Malik yake cewa, ya ce na yi hidima wa annabi sallallahu alaihi wa sallam
Ya da wani cin ganin ne Allah.
Na tsawon shekara 10. Anas bin Malik ya ce yana hidima a gidan annabi. Annabi bai taɓa ce min cikin wani abu. Yake cewa shi fa duk abin da ya aikata annabi bai taɓa ce masa me yasa kai kaza, ko kuma ya yi wani abu bai yi ba. Na yake cewa ya zauna a gidan annabi sai da ya shekara 10. A ce yau annabi ya tuhume shi, abinda ake buƙata a nan ka gane shi annabi baya tuhuma. Kamar yadda Allah baya tuhumar annabi, to haka annabi shi ma baya tuhumar mu. Idan ka yi abin da ba daidai ba, to ba zai tuhume ka ba, saboda ya san yadda ana suke ganin su da girma. Idan ya tuhume shi ana zai iya samun matsala. Ya ce shekara 10 nan annabi bai taɓa ce masa me yasa kai kaza ba. Ma'ana ai dole za a samu ɗan kuskure ko yau ya yi abin da ba daidai ba, wai annabi ya tambaye shi me yasa kai, ya ce wallahi ba a taɓa tambayar sa ba. Ya ce ko kuma a so ya yi abu, misali an ba shi wani aiki sai bai yi ba, sai annabi ya samo shi ya ce me yasa baka yi ba, ya ce wallahi ba a taɓa tambayar sa ba shekara 10. Kana ga idan kai ne Malam Hudu a ce yau ka aje mai aikinka bai yi wani abu, ai na san za a ji kanku. Yanzu kai na aje ka a nan tun safe ga abin da kai, a hakan ma ya ɗan yi kaɗan fa kenan. Tun safe ga abin da kai, kaga ka rena kenan. To irin wannan hali in ba annabi ba a taɓa samun irin halin nan ba. Na wannan shi ne makura wajen haƙuri da juriya. In kana neman halimu a cikin sunan Allah ba akwai alhalimu ba, to hilmin nan na juriyar nan Allah annabi ya Allah ya ba wa annabi shi kaɗai za a yi wa abu na rashin hankali buhu buhu, amma ba zai ce komai ba, saboda shi Allah ya cika zuciyar shi da juriya ba kamar kai ba ne. Na har yanzu ƙarshe wajen kyawawan ɗabi'a, in kana neman wanda ɗabi'arsa ta cika kyakkyawa, wanda har ma Allah Qur'ani ke cewa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, sai da Allah ya rantse kana kan ɗabi'a mai girma, ma'ana wanda ta na kowa. Wai an tambayi na Aisha ko an ce mata yaya halin annabi yake, sai ta ce wai ai halin annabi Qur'ani ne, kulluhu Qur'ani, halin annabi kawai Qur'ani. To ni kuma na faɗa haka sai tambaya, to kafin Qur'ani kuma yaya yake? Shi ne tambayar ko? Kafin a sauke Qur'ani yaya halin annabi yake? Ka gane annabi shi yi wa Qur'ani tarbiyya, ba ita ta masa tarbiyya ba. Annabi shi yi wa Qur'ani tarbiyya, ba ita ta masa tarbiyya ba. Dan an ce kulkuwar Qur'ani, a'a wai Qur'anin ta ɗiba daga shi ne take watso mana. Kafin a fara wahayin Qur'ani kaf garin Madina ba wanda ya kai annabi. Garin Saudiya gaba ɗaya, duk duniya gaba ɗaya, babu wani mutum wanda za a ce maka yana da hali irin na abu tun fil azal, babu shi. Yau ne a ce ma mutum a zahiri yana da shekara 5, kuma iyaye su rinka gaya wa 'ya'yansu ko ba za ku yi hali irin na wani ba. Duk wanda kaga ɗansa yana mummunan aiki, in ya kama shi da annabi yake kishi, ce ba za ku irin halin Aminu ba, saboda Aminu ne shi tun fil azal. Saboda kyan ɗabi'arsa tun yana tasowa sunansa ya canza kuma Aminu. Kar ka manta mai shekara 10 yake ajiye kuɗin mutane 50. Yanzu kai za ka ɗauki kuɗin ka ɗauki yaro mai shekara 10 ba shi ajiya ne? Ba zai yiwu ba. To annabi ya taso sunansa Aminu. Idan har zai zama Aminu tun a zahiri bai wuce shekara 10 ba, to idan ya kai shekara 40 ya zai zama? Kuma wahayin Qur'ani ba fara ba sai da aka je shekara 40. Kafin nan kuma duk duniya an sallama masa, sai dai baka ji labarinsa ba.
Duk wanda ya ji labarin annabi in ya zo gan shi sai ya ji yana son shi. Kaga kenan ba kulkuhul Qur'ani kaɗai zaka ce ba. Shi ne ya koya wa Qur'ani tarbiyya, ba Qur'ani ta koya masa ba. Tunda Allah ne ya faɗa a Qur'ani, saboda ka gane ce shi ne ya rene shi. Saboda Allah yana so ya reni annabi, baya so wani mutum ya ce shi ya koya wa annabi abu bai ga mahaifinsa ba tukunna. Mahaifiya shekararsa 6 ko ta ɗan gani ta mora, sai ita ma ta ƙaura ta bar shi. In ya ce a gurin baffansa yake zaune, baffan nashi a gurin annabin yake kallon abu mai kyau ya koya. In ya zauna a gurin kakansa, kakan shi yake kallon abu mai kyau a gurin annabi ya koya. Kaga kenan babu wani malukin da ya isa ce yau ya ce annabi yi kaza, wallahi ba a taɓa samu. In kaga abu ya yi to shi ya ɗora. In ba haka ba, ta yaya lokacin da aka rusa ɗakin Ka'aba za a jaddada ginawa ana jayayya, kabilan nan su ce mu za mu ɗora dutsen Hajarar Aswadi, wannan ma su ce mu ne. Amma da suka yi ƙuri'a suka ce duk wanda ya fara shigowa ƙofar nan mun yarda shi zai ɗora. Suna yanke hukunci kawai sai ga Aminu ya shigo. Da ya shigo kowa ƙabilu ne daban-daban, ku faɗa ake ba, kowa ce rabina bil aminu, ai mun yarda da Aminu, kawai kowa ya yarda. Isa wani shi ce annabi kowa ya bi ko wani bin dan dole ma sai ka bayar. Sai gashi kowa ya yarda, amma saboda fasihi ne, sannan kuma mutum ne wanda ba irin mutane ba, abin da ya sani tun kafin wata alƙalami ta fara ɗigo ya gama sani. Amma wasu ya ce to ba shi zai ɗora ba tukunna. Ya cire ƙyallensa mai albarka ya fusa ya shimfiɗa, ya ɗau dutsen ya ɗora a kai, sai ce kowace ƙabila ta kama gefe ɗaya. Sai aka kama, tunda kowane ƙabila ta ɗauka, da aka je inda za a ɗora, in suka juye da abun ai ba zai shiga yadda ake so ba. Sai ce to kowa ya ɗauka, eh kowa ya ɗauka, sai ya ɗauka da hannunsa masu albarka sai ɗora inda take. Shikenan fa faɗan ya ƙare, ba tare da jawo aya ba, ina ƙur'ani, ba tare da nasiha ba, kawai wannan ɗin kawai kyan sifar kawai. Shi yasa a tambayar mu na yan agaji muka ce a cikin makaman da annabi ya amfani da su wajen mai da mutane su karɓi musulunci, wanne ne ya fi sauƙi wajen juya mutane su zama musulmai? Wani ya ce yaƙi ko? Wani ya ce a'a wa'azi. To kyan fuskar annabi ya fi komai saurin shirya da mutane. Ko mun manta aka turo Hassan ya zo ya aika aika, shi aka ɗauko hayansa ya zo ya faɗi abin da ya ga dama. Eh ya taɓa su, an taɓa mu, ka zo ka rama mana. Yana zuwa da ya ga annabi kyan da ya ruɗe shi, kawai sai koma yabo. Ya ce ka duba ka, an halicce ka kyakkyawa kamar kai kai kanka. Shi kenan ba ya musulunta ba. Ba aya, ba hadisi, ba takobi. Don haka tun tasowansa a hakan yake shirya da mutane. Kuma dattijai masu shekara 60 suna shakkan shi yana shekara 10. Ai ka je ka leka ka san ba shekara 10 ba ne. Shekara miliyan 10 yayin baka sani ba. Kafin Allah ya komai ya shekara miliyai, ya san komai ya wuce shi. Ke sa ya zama in ka zo kana wani abu ma sai dai kalle ka. Idan da a ce mutanen Allah ya zuba musu wani abu, za a zuba yara kamar 10 suna wasan ƙasa. Idan ka zo ka samu mai gida ya zauna ya shiru yana kallon su. Ke sa ake siffanta haƙurin annabi wai kamar dutse, zai iya zama ya shiru baya motsi ba zai ce komai ba kuma. Ka ga dai a tara yara 10 ai ka san ba zaman lafiya. Mudi ya bugi Tukur, Barau ya doki Jafaru, ai ta tsalle ana wasan ƙasa. Amma in ka je ga mai gida yana zaune yana kallon su, bai taɓa wasa ba tun tasowar annabi bai taɓa yin wasa ba. Ba irin ka ba ne. Wai sai ka ji wai uba ne zai je kasuwa ya sayo da roba ka ɗansa wai ya yi wasa. Kaga ƙarshen kwaɓa ya ishe shi. Da kuɗin ka kasuwa abin da zai koya wa ɗanka hauka. Bayan ajiyar da roban matsala ne, sannan ka koya wa ɗanka wasa. Kuma Allah ya hana wasa. Wai saboda ka san cewa annabi ya san komai tun tasowarsa bai san wasa ba, bai taɓa yi ba. Wannan tasowa kenan. To sai ya zama aminu saboda kowa ya yarda da shi. Kuma in ya faɗa abu sai ta faru tun a wannan lokacin. Ka zo ka gan shi ka kalle shi kawai ya ishe ka ka more. Tun fila zarfa zuwa kallon shi ake. Kuma ka ce wai to Allah mun gode na.
Eh, na'am. Je gaba. Na'am.
Bal kana kullu min rif'ati.
Na'am. Ina mafi tausasawa akan abin da yake aikatawa. Wajen a ce mutum ya shekara 10 a wajenka baka taɓa tuhumarsa ba. Yace ai ko ka san wajen tausasawa ne wajen mu'ashara, yau a ce ku zauna da mutum har a shekara 10 baka tuhume shi baka, ai ƙarshen tausasawa ka kai. Tunda ya taso shi tun ya taso wasa a ƙarami ya kawo shi gidan, haka ya girma a gidan kuma. Har ma ana iya sifanta shi da ɗan gida. Amma ba tuhuma ba komai. Shi ne in zai faɗa maka sifar annabi ana samu yana faɗa da yawa. Idan wanda za ka ji an rawaito hadisin sifar kyan annabi, za ka samu wanda suka yi yarinta a gidan. Annabi yana ɗaukar su ƙananan yara, yana ɗora jirajirai a cinyansa, su buɗe idan suna kallon fuskan shi. Amma babba mai hankali wallahi baya iya kallon annabi yadda yake so, saboda yana da kwarjini, ga kyau ga kwarjini. In ka kalle shi za ka ji ka ai kallon ba za ka iya sai ka ɗan kawar tukuna. Ba kawai kallon ka zai yi ba, ai akwai wanda sai ka haɗa ido da shi kwarjinin ya hauka ko. To shi annabi baya kallon ka ma ba zai kalli yadda kake so ba, saboda yana da kwarjini. Ba irin Annabi Yusuf ba wanda mata suka ƙare mar kallo har da yanke hannu. Da shi ke annabi ba zai kalli ba, ba zai ƙare mar kallo. Na ya ce kai bari ma dai duk wanda ya yi mu'amala da shi, a ce yau ka zauna inda annabi ke zama har ya faɗa, ma'ana yana faɗa.